Al'alamar Haidari da yake cewa masu ɗora hukunce-hukuncensu kullum akan asasin sanad, isnadi. Na farko, ba su fifita Alkur'ani akan komai ba da riwaya. Sannan na biyu, ba su yasa ba su fahimci Alkur'anin ba. Kamar a Sayyidul Khu'i, wanda duk lokacin shi ga baki ɗaya ya ɗora fiƙihun shi ne, usul ɗin shi ne akan me? Akan me? Alkhabarul mawthuq. Wa ya ce maka akan Alkur'ani? Shi usuli ne. Alkhabarul mawthuq, ba alkhabarul mawthuq ba, khabaru thika, ba khabarul mawthuq ba, khabaru thika. Cewa menene taqyim ɗin wannan rawi ɗin sanadiyan? In aka ce wannan hadisin da'if ne, wato isnadin shi da'if, bai karɓan hadisi. Shi kuma a Sayyid al-Haidari abin da ke ce, a'a, mujarradin dha'f na sanad da kanshi bidarura bai iya haifar da dha'f ko siha na matan. Kuna ji na sosai ko kun gane ko ba ku gane ba? Saboda haka shi abin da ya tafi zuwa gare shi sabanin Asaidul Khu'i ba shine khabaru thika ba, shine al-khabarul mawthuq. In aka ce maka wannan hadisin isnadin shi da'ifi ne, kakka jefar da hadisin, ka binciki matanin isnad, matanin hadisin, kaga iyakar dacewar shi da Alkur'ani ko sabawa shi da shi. Kun gane? Wane kuka zaba daga cikin guda biyu? Sai ya ce, me dalili na? Ya ce Alkur'ani. Allah ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in. Ya ku wanda suka yi imani, idan wani fasiki ya zo muku da wani labari, me ya ce ku yi? Ku jefar da labarin? Fasik ne fa ya zo muku da labari, fasik ba fika ba ko? Fika dama mafrughun minu, fasik. Allah ya ce in fasiki ya zo muku, in wani fasiki ya zo muku da wani labari, me Allah ya ce ku yi? Ku jefar? Me ya ce? Fatabayyanu, ku bincika. Ku jefar ko ku bincika? A Sayyidul Khu'i, ku bincika ko ku jefar? Shi zai ce maka me? Ku jefar. A Sayyidul Haidari me zai ce? A kawo kawo. Ce ashe kenan har hadisi wanda yake da'if yana da amfani. Amfanin shi shine mai binciken shi, ba kawai daga an ce da'if sai ka jefar ba. Kun lura? Wannan wani abu daban. Ina akan wannan nake muku magana cewa to sai na buƙace su akan su.